Assalamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, jiya ne babban malamin addini wanda aka fi sani da Dr. Isa Ali Pantami ya sauka a birnin Gombe, jihar Gombe. Zuwan malamin ya ja hankalin al'umma matuƙa, inda jama'a da dama suka tarbe shi cikin farin ciki da fatan alkhairi. Daga wata majiya mai ƙarfi, rahotanni sun tabbatar da cewa wannan babban malami na shirin fitowa takara a zaɓen da ke tafe na shekarar 2027. Majiyar ta ƙara da cewa jam'iyyar APC ta nuna amincewa da malamin, abin da ya ƙara ɗaga martabar wannan shiri a idon jama'a. Masu sauraro, wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke nuna buƙatar shugabanci mai haɗa ilimi, addini da adalci. Zuwan malamin Gombe na iya zama alamar sabon babi a siyasar jihar da ma Arewa baki ɗaya. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu tare da kawo muku cikakkun bayanai da zarar sun fito. Kaɗan daga cikin tarihin Dr. Isa Ali Pantami. Dr. Isa Ali Pantami fitaccen malami ne na addinin Musulunci, masani a fannin ilimi da kuma tsohon jagora a harkar mulki a Nijeriya. An haife shi a jihar Gombe, inda ya taso yana neman ilimi tun daga ƙuruciya har ya kai matakin ƙoli a fannonin ilimin addini da na zamani. Dr. Pantami ya yi fice wajen wa'azi, karantarwa da rubuce-rubuce, musamman kan tarbiyya, kyawawan ɗabi'u da fahimtar addinin Musulunci bisa tafarkin ilimi da hikima. Haka kuma ya taɓa riƙe muƙamin ministan sadarwa da tattalin arzikin dijital a Nijeriya, inda ya taka rawar gani wajen bunƙasa fasahar sadarwa da tsarin dijital a ƙasar nan. Masu sauraro, Dr. Isa Ali Pantami mutum ne da ya haɗa addini, ilimi da shugabanci, abin da ya sa ake kallonsa a matsayin jagora mai tasiri a zukatan al'umma, musamman matasa. Ni ne naku Bashir Sadiq, nake cewa ku kasance tare da mu a duk inda kuke. Wassalam.